Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce. Kashi na 23 na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mai Dambu TV, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Gobe ina son ki kawo mun abin kari na da wuri, saboda mai zuwa haɗa min ruwan wanka yayi tafiya. Ko za ki zo da wuri? Haɗiye yawu ne sannan na kura mashi ido kafin na gyaɗa mashi kaina na ce to. Fuska ta ɗauke da murmushi. Wai yau ne ake tambaya na ci abinci a mutunce ba tare da wata damuwa ba. Ba tsana ballanta na tsangwama, babu hantara balle kyara. Lalle babu abin da ya fi haƙuri. Madadin na tattara komai na bar gidan, sai na nemi guri na zauna tare da zuba tagumi ina kallon shi. Gani na a zaune amma bana tunanin komai sai yanda gobe na da soyayyar shi take ƙara linƙaya cikin zuciyata. Inda za ka ce meye fata na a gidan duniya, to ba komai ba ne sai Allah ya bar ni da shi mu rayu a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Babban burina da fata na kenan. Sai dai kash, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, domin kowa ya kalle ni ya kuma kalle shi ya san akwai bambanci mai tarin yawa. Shi ɗin jinin sarauta ne kuma ahalin girma ne wanda ya fito cikin babban masarauta. Uwa uba ‘yan uwansa da suke kewaye da shi mazajensu attajirai ne. Ina rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Ganin da na tunanin makomata zai hana ni sukuni, na miƙe tare da zubawa taga ta idanuwa tare da mai da hankali na ga abin da ke giftawa a tsakanin tagata. Kamar an ce na buɗe labulen, ina ɗagawa kuwa na ga wasu irin mutane sun zube gwiwarsu a ƙasa, duk jikinsu jini. Wani irin taurari nake gani suna yawo a idona. Hakan ya sa na faɗi a wajen daɓar. Hankalina kamar zai bar jikina. Ƙura mishi ido ta yi cikin damuwa sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ji take kamar babu wata cutar makanta a tare da shi, saboda yadda yake zaune idanuwan shi a buɗe. Jamal, ta kira sunan shi a hankali. Na'am Umma, ya amsa mata a sanyaye. Zan zauna na ga yadda jikin naka zai kaya, ta ce mishi. Murmushi ya sosai saboda jin daɗin yadda Umma ta nuna damuwarta a kan shi. Ko Umma Fulani ba ta damuwa da halin da yake ciki. Umma, na gode, akwai yarinyar nan tana kulawa da ni, babu wata matsala. Murmushi ta ma ta yi sannan ta ce, yarinyar tana da hankali, sai dai akwai abin da yake bibiyar al'amarinta. Miƙewa ta yi sannan ta ɗauki lulluɓin da ta rufe kanta da shi. Tana kallon shi, ta ci gaba da cewa, tsinuwar da aka yi na shekaru aru-aru yana bibiyar ta. Me yasa sai ita? Me ya alaƙar ta da masarautar nan? Kaina ya kulle, na rasa mafita, ina jin tsoron kar nan gaba abubuwa su ta'azzara. Insha Allahu babu abin da ya fi ƙarfin Allah, ki kwantar da hankalinki, ya ce mata a sanyaye. Jiya ta ta kalle sannan ta fice daga ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke ya tsira wani gefe idanuwa yana nazarin abubuwan da suke faruwa. Wannan kawun na kamar mai almatsutsai. Yanzu yanzu za mu shirya, zuwa anjima zai firkice min har sai ya sa ni kuka. Kowace rayuwa akwai jarabta. Tawa rayuwar Jamal ne. Gashi kamar wanda ya min asiri, wallahi bana ganin laifin shi sai ma burge ni da yake. Musamman idan ya ci magani yana shan kamshi. A raina nakan ce izzar ta motsa. Dole ya nuna min shi na daban ne. Yau kam wanzamin mai martaba aka kawo ya mishi gyaran fuska. Sai dai tunda na ga mutumin raina ya ɓaci. Shi kuma yana kallo na, na fahimci ya razana. Dan sau uku yana kuskurar kawo a fuska. Da ya gama askin zai tafi na mika mishi hannu dan wani abu nake hangowa a cikin jakar shi. Diriri ce min yayi yana cewa, ke bana son damuwa, me zan baki? Ka bani gashin kanshi da ka saka a cikin jaka zaka tafi da shi, ai mishi abin da zai sanya shi hauka. Na faɗa da ƙarfi kamar gidan zai amsa. Karki min sharri, ba ga sumar shi nan ba, ya faɗa min a tsorace. Ba ni na ce, na miƙa mishi hannu. Ke bana son hauka, akan me zaki saka dattijo a gaba kina mishi rashin kunya, in ji kawuna. I wallahi ranka ya daɗe, na rantse da Allah ban ɗauki komai ba, mutumin ya faɗa da sauri. Kafin ya rufe bakin shi na fasa wani irin ihu wanda ya haifar da tashin wasu irin zuma baƙaƙe a kaina. Gashin kaina kuwa duk ya mimmiƙe sai ƙarar zuma kake ji a cikin ɗakin. Da yatsa na nuna musu wanzamin. Zubewa yi akan gwiwar shi tare da fashewa da kuka yana cewa, Dan Allah ki rufa min asiri. Ina da iyali, ni ma biya na aka yi na zo na cire gashin kanshi. Amma na tuba, ba zan koma ba. Zubewa ne a gurin, jini na ɗiga a hancina. Ba ni gashin ka je, Allah ya saka mana. Wato dan kaga ba da ido shine zaka zo a haɗa baki ka cutar da ni ko? Duk irin kyakkyawar abin da muke maka a masarautar nan. Ka je ba komai, Jamal ya gaya mishi. Fita ya jikin shi a sake, yana fita Jamal ya gangaro daga inda yake zaune, yana lalubar inda Jannat take kwance. Abun gwanin tausayi, da ƙyar ya samu ya kamo hannunta, cikin sauri da kuzari ya je ya ɗago ta. Ya ɗora kanta akan cinyar shi yana murza mata tafin hannun shi a nata. Sun jima a haka kafin ta farka. Ganin ta akan cinyar shi ɗare-ɗare sa ta miƙewa tana cewa, "Ayya kawu, ka yi haƙuri." Bata ƙarasa ba, ture kanta ya daga cinyar shi, ko ƙarasa maganar bata yi ba, sannan ya shiga lalubar keken shi. Miƙewa ne cikin sauri na kawo mishi ina cewa, "Kawu, ga kujerar." Wani ɓata rai yayi kamar na zage shi. Dole ya sa na sunkuyar da kaina. A ranar haka muka yi ni har yamma, sannan na koma cikin gidan. A Borno kallon ma'aji yayi, ya ce yana son littattafan tarihin masarautar. Zai karanta. An gama, ranka ya daɗe. Cikin abin da bai fi kimanin minti 40 ba aka cika wa Kazim gaban shi da littattafan tarihin masarautar. Haka ya taɓa littattafan da idanuwa, ya rasa wanda zai karanta. Me ka yi wa rayuwata? Me na manta? Me na maka ka yi min haka? Ka sa na manta da abu mai muhimmanci. Wallahi ka bari, na san zan tuna koma me. Cikin tangaɗi irin wanda ya sha giya ya bugu ya nuna Shamaki da kwalbar hannun shi. Ya ce, ba zan yi tunanin kai ka haife ni ba, kuma ba zan damu akan kai waye gare ni ba. Buga kwalbar ya da ƙasa ya nuna mishi wuyan kwalbar, ya ci gaba da cewa, wallahi zan sanya ka a loko ne ta daɓa maka wuƙa, sai na ka daina numfashi zan ƙyale ka. Ban taɓa tsintar kaina a duniyar mace ba sai da na ido biyu da ita. Bana jin akwai macen da za ta ɗauki larura ta irin ta, shine kai mun baƙin cikin haɗuwata da ita ko? To ba makawa zan tafi, amma ka guji dawowata, domin guguwar sauyi zan zo maka da ita. Yana gama faɗar haka ya tafiya shi yana haɗa hanya. Amma da yake Shamaki ba damuwar shi ba ne, kawai burin shi ya rabu da alaƙaƙai ɗin Abdulhakim ɗin. Jinjina kai ya sannan ya nufi ɗakin magajiya. Bai shiga cikin ɗakin ba, ya tsaya daga bakin ƙofa ya kafe ta da ido. Wallahi idan baki hana yaron ki wannan shirman da yake ba, zan sanya a kama shi a rufe. Shiru ya yana kallon yadda ta sunkuyar da kai saboda bayan da suke ɗakin. Ni dai na gaya miki ki ja mishi kunne kuma ya fita ya bar min masarautar nan kafin na sanya a yi mishi kisan wulaƙanci. A razana ta ɗago kanta tana kallon shi. Gyaɗa mata kai yayi cikin nuna zai iya aikata komai akan abin da ya sa gaba. Juyawa yayi tare da barin ƙofar ɗakin. Jikinta ya masifar sanyi, dan ta san halin Shamaki, tunda ya ce zai aikata zai iya. Dan babu ruwan shi da wani ɗan shi ko matar shi, ɗan uwansa ko wani nashi. Mulkin da ya saka a gaba ita ce duniyar shi, ita ce ɗan shi, ita ce ‘yan uwan shi, kuma ita ce matar shi. Shamaki ya yi nisa sosai, sai dai a yi mishi fatan shiriya, amma tabbas ya fara soma wuce iyaka. Yau Kisa kamar za ta zub da ruwa a ƙasa ta sha, saboda yau Sarki Kazim ya buƙace ta a shimfiɗar shi, wanda ya gasa ɓoye jin daɗin, wanda ta kasa ɓoye jin daɗinta, sabida ɗaukar dogon lokaci da suka yi babu mai shiga tsakaninsu ko kuma wata mu'amala. Saboda haka yau take cike da farin ciki. Wata kalma ya tuna a cikin zuciyar shi inda ake cewa, kai wani ɓangare ne na rayuwana. Ka so ni ko da ɗan kaɗan ne, ka bani gurbi a cikin zuciyarka. Kai rayuwata ne. Ina son ka, ina ƙaunar ka. Ni ma zan yi alfaharin kasancewa ta ƙwarƙwara domin ita ma matar sarki ce. Kallon Kisa yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ki gaya min wasu kalmomi na soyayya. Kallon shi ce kafin ta miƙe zaune ta ƙura mishi ido. Amma ka san me kake buƙata? Kalaman soyayya? Ko ka manta da kana da 'yar shekaru 18 ne? Ai wannan shirman sai su Ammi. Dan Allah idan mafarki kake to ka farka, ni ban iya wata kalmar soyayya ba. Kenan ba ke bace. Mun yi rayuwa da ita kuma na tabbatar da mafarki nake ba zan iya tuna kalmomin da take gaya mun ba. Wace ce ita? Ya daka mata tsawa wanda ya sa ta miƙe jikinta yana rawa. Kazim, ni fa ban fahimci komai ba. Asali ma ban san me kake tambaya ta akai ba.
Ka zo kana yi min ihu a kaina. Fita, ya sake daka mata tsawa a karo na farko a rayuwarsu. Jikinta karma yake yi, ta miƙe da sauri domin barin ɗakin. Wace ce wannan ne da tunaninta ya tsaya min a raina? Wace ce ita wacce na kasa mantawa? Me alaƙa ta da ita? Wannan shine tambayar da Sarki Kazim yake yi wa kanshi. Tabbas akwai matsala. Ubangiji ya bayyana min gaskiya shine abin da yake faɗa. Yau kam idanun kawu ya tashi da ciwo, ya kumbura kamar Apollo, sai zub da ƙwalla yake yi. Ni ma na zauna a gaban shi sai kuka nake saboda yanda idanuwan shi suka yi. Sannu kawu, ina yake maka ciwo? Goge ƙwallar ya sannan ya ce, babu Janna. Wani iri na ji a jikina, na zuba mashi ido. Sallama aka yi, muka amsa sallama. Umma, barka da zuwa. Yauwa Jannat, ya mai jikin? Murmushi na yi sannan na ce, alhamdulillah, jikin nashi da sauƙi. Ina son zuwa. Murmushi ta sosai sannan ta ce, karki damu. Ga ki a jikin Yarima, ai ba sai kin zo ba. Ga wannan yana sakawa a cikin idanun. Sannan shiru ta yi tana kallon shi kafin ta ci gaba da cewa, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Duk wanda ka ga ya yi nasara sai da ya faɗi sau ba adadi a rayuwar shi. Sai shawara ta gaba. Kallo na ta sannan ta kuma kalli ƙofar da zai shigo da kai. Ni ma bin idanuwanta ne sannan na kalli ƙofar. Miƙewa na yi na fita. Ko da bata ce na ba su wuri ba, na fahimci hakan take so, sannan kuma shawara za ta bayi mai muhimmanci. Bayan fita na ta kalle sosai sannan ta ce, na san ka gani. Na san kana gani. Ɗago kan shi ya yi cike da mamaki sannan ta isa gaban shi kafin ta ci gaba da cewa, wannan ma duk ba laifi ba ne, amma ka tashi daga baccin da kake yi, ya isa haka. Daga nan ta isa gaban shi ta sunkuyar da kanta fuskar shi ta fara mishi magana cikin nuna mishi abin da yake tafe da ita. Ƙwalla ce ke sauka daga idanuwan shi, sai gyaɗa kanshi yake. Tana gamawa za ta fita ta ce, kana da ilimi, kar ka zauna haka damar ka ta suɓuce maka. Akwai wani kuskuren da kake son kaftawa. Dan Allah kar ka bari wannan damar ta suɓuce maka. Kar ka bari ka rasa iri mai kyau. Duk da Bahaushe ya ce komai tsawon hannun mutum baya wuce bayansa. Ina son naka hannun ya cuɗi bayanka sosai. Ƙura mata ido yayi sabida ta ɗaure mishi kai. Wace irin dama ya samu kenan? Insha Allahu zan kiyaye kuma zan yadda da abin da kika ce. Zan yi duk yanda kika ce, ya bata amsa. Wato abin da na fahimta, akwai wani irin munafunci a cikin masarautar wanda idan aka cire maka wasu mutane ƙalilan, kowa da ka gani munafiki ne. Domin bayan sarkin da ya fito da nashi a fili, wato Shamaki, to har gwara shi, domin kuwa ba za ka taɓa fahimtar komai akan waye mugu ba, sabida duk fuska biyu suke da shi. Abin da ya sa ni yin tunanin hakan, fitowata daga ciki na bawa su Umma guri, ba kowa na gani ba sai Fulani Furera da wani babban bafadan Shamaki. Sai na kamar ban gansu ba, na nisa cikin nazarin me ya kawo su, me suke nema, me ya alaƙar su da juna. Wannan shine abin da ya tsaya min a cikin ƙwaƙwalwata. Ƙara kallon kusurwar da suke nai, sannan na mayar da kaina gefe. Ina son sanin me suka faɗa amma ba ni da yanda zan ji, saboda sun yi nesa da ni. Suna son cutar da kawu, ta yaya zan taimaka mishi kar ƙudurinsu ya isa gare su? Wani irin abu na ga ya gifta a gabana, ban kuma jin ko fahimtar sanin inda nake ba sai bayan wasu lokuta na tsinci kaina a ɗakin Umma da ta kawo mishi magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da haka na fara magana tare da goge damshin da ya zubo min. Ina dubawa na ga jini ne. Tashi zaune ina kallon ta. Sannu Jannat, ya jikin naki? Ta tambaye ni tana mai kallo na. Umma, da sauƙi, ya kawu yake? Wani hali yake ciki, ya ci abinci kuwa? Murmushi ta yi sannan ta ce, ki yi sallah sai na raka ki ki ga halin da yake ciki. Daga nan ki wuce ɓangaren ku. A hankali na tashi tare da fita daga ɗakin, alwala ne na dawo. Tunda na isar da sallah na kalle ta, ita ma ni take kallo. Cikin sauyawa, miƙewa ta yi sannan ta ce, tashi mu je. Haka na miƙe ta kai ni har inda yake, ina ganin shi yana bacci. Wucewa muka yi ta kai ni wani waje inda zai kai ni cikin gidan. Bata bar ƙofar ba sai da ta ga na shiga gidan sannan ta bar ƙofar gidan.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi sauraro lafiya. Assalamu.